Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 48. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Har suka sauka a Keti babu wanda ya ce komai tsakanin Junaid da Al'amin. Taxi Al'amin ya tsayar musu, ya kalle shi alamar ya shiga. A karo na farko Junaid ya yi magana ya ce, "Ai tafiyar mu ba ɗaya ba ce, ka tafi zan samu wani." Kallonsa kawai Al'amin yake, can kuma ya shiga taxi ɗin da kayan tsarabar su, ya faɗi ma direba ɗin inda za shi. Direba ya ja mota suka bar Junaid a tsaye. Kalle-kallon inda zai zauna ta dalilin jirin da yake gani Junaid ya shiga yi. Can ya samu dakali ya zauna ya riƙe kanshi. Ya kusa minti 10 zaune kafin ya miƙe da ƙyar. Daga ƙarshe ya samu wani taxin ya shiga. 5 saura ya shiga gida, har lokacin yana ganin jiri. Fat ɗin Momi ya nufa, babu kowa falon. Ya shiga bedroom ɗinta. Zaune ya same ta, Hisnul Muslim a hannunta. Kallonsa ta shiga yare, ya ƙaraso gabanta ya durƙusa ya ɗaura kansa kan ƙafarta. Ita dai kallonsa kawai take. Ɗumin da ta ji a ƙafarta ya sa ta ɗago kanshi tana kallo. Hawaye ta gani fuskar shi, da mamaki ta ce, "Me ya faru?" Kasa ce mata komai ya yi sai hawaye, nan da nan hankalinta ya tashi. Ta ce, "Ahmad." Mayar da kansa ya yi, ƙafarta ta sauko ƙasa. Hankalinta ya tashi sosai ta ce, "Kai min magana mana, me ya faru?" Rasa abin da zai ce mata ya yi, kawai ya rungume ta cikin sanyayyen muryarsa ya ce, "Ba komai Mom, kawai ki yafe min." Ji ta hankalinta ya kwanta a sanye ta ce, "Ai tuntuni na yafe ma ɗana." Hankali ya zame jikinsa, kansa a ƙasa ya ce, "Na gode Mom." Daga haka ya miƙe ya fita daga ɗakin ya koma fat ɗin shi. Yana shiga ya rufe ƙofar ya sa makulli ya haɗe kansa da ƙofar. Wasu sabbin hawayen na zubo mishi. Ya kusa minti 30 tsaye kawai kuma ya buɗe ƙofar ya fice. Can gidansa ya nufa cikin adaidaita. Yana sauka ya bashi kuɗinsa ya shiga gidan. Ya kusa minti 10 tsaye a falo sannan ya haura sama. Ɗakin da Zara take ya fara buɗewa, hularta ne kwance kan gado da ribon sai zaninta. Gadon nan tun da yake tun daren da ya shigo ya tada ta bayan ya ji an shigo gidan. Ƙarasawa cikin ɗakin ya a sanye ya ɗau hular da ribon yana kallo. Juyawa yana kallon takalminta da ke ajiye ƙasa daga kusa da gadon. Ya kalli gaban miro ɗin ɗauke da kayan shafe-shafenta sai ƙur'aninta da ke ajiye daga gefe. Zaunawa ya gefen gadon ya lumshe ido ya riƙe kanshi da ya masa nauyi. Tunda Sara suka dawo take kuka ita kuma a ɗakinta. Kulle kanta ta yi babu wanda ta saurara ta buɗe ƙofar har kusan 10 na dare. Miƙewa ta yi zaune da sauri tana kallon disk ɗin da Al'amin ya bata da ta ajiye a gefenta. Ɗauka ta ta miƙe ta nufi inda laptop ɗinta ke ajiye ta ɗauka. Ta dawo ta zauna gefen gado ta buɗe ta kunna. Still Zara ta yi ganin kanta zaune a wani falo ƙasar rug. Doguwar riga ce a jikinta da hula a kanta. Junaid ta gani tsaye a falon yana danna waya, can ya ƙaraso ya zauna kujera. Gani ta yi ta juya tana kallon shi, shi ma kallon ta yake, can ya ci gaba da danna wayarsa. Wata dattijuwa ce ta shigo falon, tana isowa gabanta ta zauna. Ta ajiye plate ɗin hannunta mai ɗauke da dankali da kuma ketchup. Dattijuwar ta ɗauka. Ta dangwala ta ketchup ɗin ta kai mata baki. Daga ta karɓe ta hannunta tana jujjuyawa. Can sai ta sa baki ta lashe ta mayar mata.
Tuna hawaye cika idon Zara. Junaid da ya yi kallon su kawai ya ta ga yake. Dattijuwar ta jawo ta jikinta, ita ko ta yi lamo. Sakowa Junaid ya yi ya ɗau dankalin ya kai mata baki, ta kau da kai da sauri. Ta dinga shigewa jikin dattijuwar. Ya taɓe baki ya ajiye, suna ta zaune a haka sai ga Al'amin ya shigo falon. Kallonsa kawai Zara take, ko kifta babu, farar tirikwata ne jikin shi. Sai blue polo. Kallo ɗaya ya yi ma Junaid. Ya ƙaraso ya durƙusa gabansu ita da dattijuwar. Ya ajiye leda hannunsa, ba a ɗau lokaci ba dattijuwar ta miƙe bayan ta zaunar da ita ta bar wajen. Tare Al'amin ya zauna gabanta ya ɗago kanta yana kallon fuskarta. Ita ma kallon nasu take. Junaid dai bai ko kalle su ba, waya kawai yake kallo. Murmushi ne mai kyau Al'amin ya mata, ta ga ya lakaci hancinta. Ita dai idonta na kan shi. Dankali ya ɗauka ya dangali ketchup ɗin ya sa mata a baki, ta kau da kai. Haɗe rai ta ga yayi ya riƙe kanta ya kai dankalin bakinta a hankali. Ta ga ta fito da harshe ta lashe ketchup ɗin. Dariya ta ga ya fara yi yana kallon Junaid da yake kallon inda suke. Zara bata san lokacin da ta yi murmushi ba, hawaye na sauko mata, ta ga ya kuma dangwala ya kai mata ta lashe. Zaro ido ta yi ta riƙe numfashinta ganin ya kai dankalin baki, sai kuma ya kalli Junaid da sauri ya ga ba kallon su yake ba. Sosai jikinta ya sanyi, ta kasa daina kallonsa. Wasu sabbin hawayen na zubo mata. Gani ta Junaid ya miƙe ya fice daga falon. Al'amin ya jawo ledar. Da ya shigo ya buɗe ya fito da magungunan ta da Hollandia yogurt. Ya jawo cup ɗin da ke wajen ya buɗe drink ɗin ya zuba ciki, sannan ya ɗauka ya kai mata baki. Ba musu ta ga ta buɗe bakin tana sha har ta kau da kanta daga ƙarshe. Kaɗan ya sha ya ajiye cup ɗin ya miƙe ya bar wajen. Gani ta yi ta jawo cup ɗin ta juya upside down, drink ɗin ya malale a gun har a jikinta. Alamin ya ƙaraso wajen yana kallon can ya haɗe rai ya durƙusa ya ja hancinta. Hannu ta sa ita ma ta yi yadda ya yi, sai kuma ta ja nasa hancin shi ma. Murmushi Zaran ta yi ta lumshe ido can ta buɗe a hankali. Magani ta ga ya kaɗa a kwab ya kai bakinta, ba musu ta buɗe. Ya juye mata shi ta shiga ya mutse baki. Ya ciro hanki a aljihunsa ya goge mata bakin ya mayar sannan ya miƙe. Dattijuwar ɗazu ce ta dawo, shi kuma ya bar falon. Dattijuwar ta ɗaga ta bayan ta ɗauke cups ɗin gun suka bar falon. Haka Zara ta dinga kallon irin rayuwar da ta yi a baya, duk jikinta ya yi sanyi sosai, banda hawaye babu abin da take. Wani gun ta yi murmushi, wani kuma ta yi dariya. Tunanin da me za ta biya dattijuwar nan ta dinga yi, har inda take za ta so a kai ta. Wani tausayin Alamin ta dinga ji har cikin ranta, ashe haka ya yi hidima da ita. Ta ga dai kafin ta ga kanta tare da Junaid sau ɗaya, ta ganta da Al'amin sau 10, kuma ta ga Junaid da ya shigo bai wuce minti 5 sai ta ga fita, kuma kullum fuskarsa a ɗaure bari idan Al'amin na gun. A wani gun ne ma da Al'amin baya falon ta ga yana zauna a gabanta har ya ɗago kanta yana kallonta, can kuma ya miƙe ya koma kujera. Gajiya Zara ta yi, daga ƙarshe ta kashe laptop ɗin ta koma ta kwanta. A sanyaye kasa bacci ta yi a daren ranar, tunanin Al'amin take. Ko na Junaid ne, duk ta kasa tantancewa, da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai dai har asuba mafarkan Junaid kawai take. Tana idar da sallah bayan ta tafi ta gaida abbanta da Umma, ta tafi ɓangaren Kilishi ita ma ta gaida ta. Ummi ta shiga nema ta ganta bedroom ɗin Kilishi, ta ja ta suka fita ta koma fat ɗinta. Ummi ta ce, "Sister, bacci fa zan koma." Suna shiga bedroom Zara ta zaunar da ita. Ta ciro laptop ɗinta da ke caji ta ajiye gaban Ummi ta ce, "Idan kin gama kallon nan akwai tambayar da zan miki." Daga haka ta kunna mata ta fice daga ɗakin. Da farko Ummi kamar ta kashe laptop ɗin ta yi kwanciyarta, sai dai hango 'yar uwarta da ta yi a zaune ya sa ta ta buɗe ido, daga nan kuma ta mai da hankalinta gaba ɗaya kai. 8 saura Ummi ta fito falon ta samu Zara kwance idonta a lumshe, alamar bacci take. Jiki a sanye ta ƙarasa ta zauna kusa da ita ta dafa ta.
Cikin sarƙewar murya ta ce, "Sister." Buɗe ido Zara ta yi da sauri ta ce, "Ahmad." Sai kuma ta yi maza ta miƙe zaune tana kalle-kalle. Kallonta kawai Ummi take yi, murya can ƙasa ta ce, "Ahmad." Zara da duk ta gigice lokaci ɗaya ta ce, "Oh Ummi, kin gama kallon ne?" Ummi ta share hawayen fuskar ta tana murmushi ta ce, "Eh, gaskiya ya burge ni, zan kai masa Abba su ma su kalla." Tana magana ne idonta na zubo hawaye na zubo mata. Zara da ita ma hawayen ya cika idonta ta kalle ta ta ce, "Wata ina so in miki tambaya." Ummi ta kalle ta ta mata murmushi ta ce, "Ina jin ki." Zara ta sauke idonta ƙasa ta ce, "Tsakanin su biyun waye ci a ce ba zan mance ba har ƙarshen rayuwata? Waye ya cancanci ya zauna da ni?" Kallonta kawai Ummi ke yi, can ta murmushi a hankali ta ce, "My dad mana, Al'amin shi ne ya fi cancanta, ya baki dukkan lokacinsa kuma yana kula da ki, bai kyamace ki ba, bai kuma taɓa gajiya da ke ba." Kuka sosai Zara ta shiga yi tana kallon ‘yar uwarta. Ummi da jikinta ya sanyi ta shiru tana kallon ta ita ma. Cikin rawan murya Zara ta ce, "To shi Ahmad fa?" Ummi ta sauke idonta ƙasa a hankali ta ce, "Eh, ya miki ƙoƙari sosai shi ma, amma na lura shi bai son hayaniya ba ne. Sannan muskili ne, kuma na lura bai san yadda Al'amin ke yi miki. Sai na gama kamar kishi yake duk da baya cewa komai. In dai Al'amin na falon na ga baya zama, sai kawai ya fita. Idan kuma ku biyu ne kaɗai yakan zauna kusa da ke, sai dai kuma baki sakin jiki da shi kuma yanda kika yi da ba kamar yadda kike yi da Al'amin ba, bai kuma san ma yadda zai kula da ke ba." Zara ta jingino da kanta jikin kujera ta lumshe ido. Ummi ta kama hannunta ta ce, "Al'amin na son ki sosai Zara, duk da halin da kike ciki bai kyamace ki ba, don har abin da kika sa a baki ma yana ci." Zara ta buɗe ido tana kallon ta, murmushi ta ƙirƙira ta ce, "Eh, na gani." Ummi ta yi murmushi ita ma ta miƙe ta ɗau laptop ɗin ta fice tana cewa, "Ina son ki sweet sister, zan kai ma abbanmu." Kuka sosai Zara ta fashe da shi bayan fitar 'yar uwarta. Ita kanta ta rasa kukan me take. Ta miƙe da gudu ta shiga bedroom ta faɗa kan gado ta dinga rera kuka. Da ƙyar Junaid ya iya fita masallaci sallar asuba, yana dawowa kuma ya kwanciyarsa a nan falo kan kujera don bai jin zai iya fita aiki. Ya rasa gane zazzaɓin me ke son rufe shi, miƙewa ya da ƙarshe ya koma sama ya yi wanka ko zai iya zuwa aikin. Kamar kar ya fito ya ji wani sanyi na shigarsa duk da ba ruwan sanyi ya yi wanka da shi ba. Ya daɗe kwance cikin bargo kafin ya miƙe ya shiga cikin ƙananan kaya ya ɗau makullin motarsa ya fita. Gida ya nufa, yana gama fakin ya fito ya tafi ɓangaren Momi, kansa na sara mishi. Fatima ce ya zauna a falo da Humaina da Khadija. Bai iya amsa gaisuwar da suke mishi ba ya shiga ɗakin Momi. Babu kowa ɗakin, ya kwanta kan gado. Bai minti 5 da kwanciya ba Momi ta shigo, tsaye ta yi bakin ƙofa tana kallon shi. Can ta ƙaraso kusa da gadon ta ce, "Ahmad." Buɗe ido yayi yana kallon ta. Hannu ta ɗaura a goshinsa ta ce, "Ba ka da lafiya?" Mayar da idonsa ya lumshe ya ce, "Kaina ne ke ciwo." Miƙewa ta ta fita, sai ga ta ta dawo da kwaf ɗin tea ta ce, "Tashi ka sha shayin sai in baka magani." Ba musu ya miƙe zaune ya karɓa kwaf ɗin ya shiga shan tea ɗin. Kaɗan ya rage ya ajiye, Momi ta ɗauko masa paracetamol da ruwa a kwaf ta miƙa mishi. Ya karɓa ya haɗiye maganin. Sai ta yi tana kallon shi don ta ma yi mamaki da ya karɓi maganin. Miƙewa ya yi da sauri ta ce, "Ya kamata kar ka yi haka." Tsayawa ya da farko yana yamutsa fuska, ta galla masa harara sai kuma ya shige bathroom sai amai. Tana nan tsaye har ya fito bai bari sun haɗa ido ba ya koma ya kwanta ya lumshe ido. Ta ce, "Sai ka tashi mu tafi asibiti, saura in mun je ka gudu."
Girgiza kai ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Wallahi bacci nake ji Momi. Jiya ban yi bacci ba, idan na tashi sai mu je." Ta kusa minti 5 tsaye tana kallon shi bata ce komai ba har ta ga alamar baccin ya fara ɗaukarsa. Ƙarasawa ta yi ta ɗau wayarsa ta sa masa a silent ta ajiye sannan ta fita. Sai kusan ƙarfe 12 Junaid ya farka da wani matsanancin ciwon kai. Da ƙyar ya miƙe zaune, Alamin ya gani a ɗakin zaune yana haɗa drip ga allura a gefe. Alamin ya saka masa murmushi ya miƙe ya ce, "Ka tashi?" Ɗauke kai Junaid ya yi yana ƙoƙarin miƙewa. Alamin ya zauna ya riƙo hannun shi ya ce, "Me yake damunka? Lafiya muka rabu jiya fa." Junaid ya dake ya ce, "Ce maka aka yi bani da lafiya?" Alamin ya ce, "Eh, Zara ma na son gaishe ka wai. Na gaya mata ba ka da lafiya." Daga haka ya jawo wayarsa, wani kallo Junaid ke yi masa zuciyarsa na tafarfasa. Alamin ya gama danne-dannensa ya kai wayar kunne, bayan 'yan sakanni ya ce, "Hello Zara, ga kaftin ɗin." Daga haka ya miƙa ma Junaid wayar yana kallon shi. Ƙin kallon inda yake Junaid ya yi har sai da ya ce, "Ahmad." Sai sannan Junaid ya kalle shi ya ce, "Na ce maka bani da lafiya ne?" Alamin ya ce, "Eh, na sani, amma ka karɓi wayar." Wani kallo Junaid ke yi mishi kafin ya karɓi wayar ya kai kunne, gabansa ya faɗi sosai. Jin muryar ta da ya daki kunnen shi ta ce, "Hello." Dakewa ya ce, "Eh, ina ji." Shiru ta yi shi ma haka. Bayan kusan saka 20 ya kalli sikirin ɗin wayar ya ga ba a kashe ba. Mayarwa ya kunnen shi ya haɗe rai ya ce, "Hello." Ta ce, "Eh, ina ji ni ma." Tsaki ya ja ya katse wayar ya jefar kan gado ya juya yana kallon Al'amin ya ce, "Kaga ka bar ja mini raini gun yarinyar nan please. Ku je can ku ƙarata, ka daina sako ni a cikin abinku." Murmushi Al'amin ya ce, "Shi kenan, yanzu dai bari in sa maka ruwan nan in maka allura sai in tafi." A fusace Junaid ya ce, "Wai ce maka ne bani da lafiya ne? Ka ƙyale ni." Miƙewa ya shige toilet ya kulle ya haɗe kansa da ƙofa. Murmushi Alamin ya fita, ba a ɗau lokaci ba ya tawo tare da Momi. Tana kallon ƙofar toilet ɗin ta ce, "Ahmad." Sai da ta kuma kiransa sannan ya amsa ta ce, "Fito nan." Ba musu ya fito jiki ba ƙwari ya ƙarasa kan gadon. Momi na tsaye Alamin ya sa masa drip ɗin, sai a sannan ta juya ta fita. Alamin ya yar dariya ya ce, "Gaskiya ne ɗan Momi." Ko kallonsa Junaid bai yi ba ya koma ya kwanta kan gado. Alamin ya ɗau makullin motarsa da waya ya fita. Lumshe ido Junaid ya yi zuciyarsa na bugawa. Bayan minti 10 da fitar Al'amin aka buɗe ƙofar ɗakin. Humaina ce ta shigo, ya buɗe ido yana kallon ta, ƙarasowa ta yi kusa da gadon. Ta durƙusa tana kallon shi ta ce, "Baka da lafiya ne?" Haɓar shi ta ɗago tana kallon fuskar shi. "Ya kake ji?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah." Shi ma ya ce, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Lafiya lau. Kina cin abinci yanzu?" Girgiza masa kai ta yi ta kwantar da kanta kan gadon. Har lokacin tana kallonsa ta ce, "Tea kawai nake sha." Gefensa ya nuna mata, ba musu ta miƙe ta dawo kusa da shi. Ya ɗaura hannu a kan cikinta ya ce, "Ya bebin?" Hannunta ta buɗe masa alamar bata sani ba. Ya yi murmushi ta yi kwanciyarta a gefen shi. Komawa ya shi ma ya kwanta tare da lumshe ido. 11 saura aka buɗe ƙofar ɗakin. Hajja ce ta shigo. Fashewa da kuka ta yi sosai ta ƙaraso kusa da gadon ta ce, "Ya ba za a kwanta ciwo ba, ka yaudare ni ka ci amana ta Ahmad. Hani za ka dinga ma baƙin ciki. To daɗin abin ma dai ni ba talaka ba ce. Kuma dukiya mai uban yawa mijina ya mutu ya bar min. Wanda ko da zan je maka sau 100 ba za su girgiza ba. Ko abin duniya ya tsone ma ido kai da ubanka." Tana kaiwa nan ta nufi ƙofa. Junaid ya bi ta da kallo har ta fita. Humaina kan murmushi ta yi ta koma ta kwanta. Da yamma Junaid na kwance duk ya rasa me ke mishi daɗi. So yake kawai ruwan ya ƙare ya cire ya fita daga gidan ko zai ji daɗi. Ba don Momi ba da tuni ya cire drip ɗin.
Umaina na kwance nesa da shi ta yi bacci tun ɗazu. Buɗe ƙofa aka yi, Alamin da Ali suka shigo ɗakin. Kallon su kawai yake, Ali ya ƙaraso shi ma yana kallon su ya ce, "Baka ji daɗi ba ashe?" Junaid bai ce komai ba. Ali ya ƙara da cewa, "Allah ya sauke." Sai a sannan ya ce, "Amin, thank you." Alamin ya ce, "My friend kenan Dr. Aliyu, da fatan ka gane shi." Junaid bai ce komai ba ya nuna ma Aliyu kujera ya zauna. Aliyu ya ce, "Ka ƙyale ni a tsaye." Alamin ya ce, "Ya jikin naka, Ahmad?" Dakewa Junaid ya ce, "Na ji sauƙi, ka cire min yanzu." Alamin ne ya ce, "No, sai ya ƙare zan dawo." Junaid ya yi kamar ya shaƙe shi, sai dai bai ce komai ba. Alamin ya ce, "Idan ka ji sauƙi insha Allah zuwa gobe za ka raka ni Bauchi. Sarki na nema na." Duk da faduwar da gaban da Junaid ya yi bai nuna ba ya ce, "Ba zan iya barin aiki na in je Bauchi ba." Alamin ya ce, "Shi kenan, Aliyu sai ya raka ni." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa ya ce, "Sai na dawo." Ba tare da Aliyu ya kuma kallon Junaid ya ce, "Allah ya ƙara afuwa." Daga haka ya fita shi ma. Miƙewa Junaid ya yi ya dafa kan shi. A can Bauchi kuwa Zara duk ta ɗaga ma mahaifanta hankali. Ita fa sai an kai ta gun dattijuwar matan nan duk inda take. Da farko lallaɓa ta mai martaba ya dinga yi ya ce ta bari za a nemo matar a kawo ta masarautar. Ganin ba ƙura za ta yi ba ya ce a kira masa Al'amin. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.